Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wani sabon shirin na tsaftace mako. Maudu'in mu na yau maudu'i ne akan wasiƙa da wani bawan Allah, wani yaro ɗan shekara 13 ya rubuta wa budurwarsa, ita kuma mahaifiyarsa ta ci karo da wannan wasiƙa inda ta yi masa faɗa sosai. A za mu saka wannan artabu da aka yi tsakanin shi wannan Romeo da mahaifiyarsa.
Gane Allah ɗaya ne, ita ce farin cikin zuciyarka da ni da ubanka da yan uwanka mu ba farin cikin zuciyarka ba ne ba ko? Har ka raba zuciyarka ba wata. Har ka raba ka ba wata ko? Ni ina zaune a gefe. Na haifa wa wata tun yanzu shekara 13 na haifa wa wata.
Salam ya masoyiya.
Ita ce farin
Ita ce farin
Yau to bayan sauraron wannan tataɓurza da aka yi, wato wannan bidiyo ya hau yanar nan shafunan sada zumunta na Facebook da sauransu, inda ake tafka muhawara, inda wasu ke ganin cewa ai mahaifiyar ta wuce gona da iri, ai yara ne a ba su kaza kaza, kamata yayi a masa magana a hankali, ga masu cewa kuma ta yi daidai, ai ice tun yana ɗanye ake tanƙwara shi ba sai ya girma ba, ko ba gaskiya irin wannan. Za mu yi tsokaci guda uku akan wannan maudu'i. Tsokaci na farko shine mu shine tsokacin mako yana ganin wannan mahaifiya ta yi daidai. Saboda ita dama tarbiyya kamar yadda mutane suka wannan ɓangare suka faɗa cewa ice tun yana ɗanye ake tanƙwara shi. To bayan kwanan nan muka ga dangin Y America ba da yake ta fitsara a social media suka taru suka zane shi aka ta jijjira musu ba. To kaga wataƙila da tun yana yaro suka masa wannan ladabin, wataƙila da bai dawo ya ci gaba da abin da yake ba, tunda kaga shi wannan Y America bayan iyayen wasa sun zane shi ya gudu Lagos ya ci gaba da yi. To misali da wataƙila tun yana shekara 13, 14 aka taru aka masa wannan bulalar, wataƙila da bai wannan ba. A tabbas sanin tsokacin mako ne akwai iyaye da suke wuce gona da iri wajen tarbiyya. Misali kaga tsanani ana dukan yaro ana fasa masa jiki. Ni akwai wani abokin mu ma lokacin muna sakandare da yake babansa tsohon janar ne, idan ɗansa ya yi laifi sai ya sa masa handcuff, sai ya kai shi gun cell, ya kai shi gun 'yan sanda ya ce a sa masa shi a cell. To tabbas ana wuce gona da iri. To amma tabbas ba za kuma mu ɗauko al'adar Turawa ba na cewa ai ba a dukan yaro sai dai a zo a lallaɓa shi, sai ga abin ma wani abin takaici, sai ga kamar wai 'ya'ya su suke wa iyayen tarbiyya, maimakon iyaye ya kamata su wa ɗan tarbiyya, sai ga ɗan kusan shi yake wa iyayen tarbiyya. Duk abin da ɗa yake so sai a zauna, ai kaga wane ɗan baba, to ina za ka riƙa lallaɓa, za ka zo kuma duk yawanci masu lallaɓa 'ya'yan nan nasu ƙarshe 'ya'yan suna zama musu liability. Ko ga yaro ya shekara 30, 35, uban zai mai aure, ka gani ko bayan an mai aure a riƙa ciyar masa da ƴaƴan, ka gane ko in ma mace ce in aka mata wannan tarbiyyar ta sanga ta shiga gidan miji ta kasa zama, so ita tana ganin ai ƴar gata ce wannan. So haka duk mutumin da ya ce shi tarbiyya irin ta Turawa zai yi, a'a mu ai ka san ba ma faɗa a gidan nan, a'a ya raba, to wallahi za ga so tari ƴaƴan su da zama musu liability. Ba a ce mutum ya tsanani ba, amma dole ba za a ce ba za a daki yaro ba, ba za a ce ba za a yaro faɗa ba, kawai a lallaɓa shi, to wannan ba zai yi ba. Tabbas akwai kuma wanda za ga an musu tarbiyyar daidai gwargwado kuma Allah ya jarabci mutum wannan kuma irin su ƴaƴan Annabi Nuhu da waye duk wannan ai wannan kuma wani abu ne daban. Amma idan mutum ya ƙoƙarin sa, akwai sanda za a yi magana din, akwai sanda kuma za a yi faɗa din, akwai kuma sanda za a yi duka din. Tabbas mu dai sun lokacin mako na ganin wannan baiwa Allah, mahaifiyar wannan yaro ta yi daidai. A tsokaci na biyu shine rashin irin wannan yi wa tafkar abin nan irin wannan yara, musamman za ga yaro ƙarami ko kuma yarinya ƙarama a ce an ba a kula da shige da ficenta ko shige da ficensa, ga yaro ya faɗa wani abin nan soyayya da wuri, yana hana matasa ci gaba sosai. Mu muna da abokai kyasa-kyasai da yawa wanda fara soyayya da wuri ya jawo musu aibu a karatunsu da kuma kasuwancinsu. Saboda me ke faruwa ne, yaro ne shekara 13, 14, shi ba bai nuna ba, shi ma kansa a gidan ci a gidansu ci shi ake, a gidansu ba shi pocket money ake je makaranta. To a wannan abin da ake bashi za ga ya ɗauka yana zai sa kati ya kira budurwa, zai sa kaza ya kaza. Ƙarshe kuma tun da dai shi ba shi da abin da zai aure, yarinya tana kai shekara 17, 18 a ce za a mata aure, shi a ce ya fito, in ma tana son nashi ba shi da abin da zai fito, sai ga ya shiga heartbreak, ya shiga depression, ya shiga wane ne, ko ba gaskiya ba. Saboda haka mu muna ganin tabbas fara soyayya da wuri yana kawo naƙasu ga rayuwar ɗa namiji har da ma ƴa mace ɗin misali. Kuma mu dai misali ni kaina ga nauni na ga cases kala-kala na irin wannan ɗin, kaga yaro yana ƙarami 17, 16, kaga ya zo ya wa ƴa ciki ko wani abu irin wannan. Don rashin kula ne da iyaye ke jawo irin wannan abubuwan. Na uku kuma abin da tsokaci na uku shine dole mu jinjina mahaifiyar wannan yaro. Dama tarbiyya tana da wahalar gaske musamman na wannan zamani inda ake da social media da waya da wane ne. Tabbas Kamar yadda malamai suke faɗa, idan kana wa ɗanka tarbiyya sai ka zama kamar ɗan CIA, ɗan leƙen asiri. Ka riƙa kai masa, ka kai wa, idan ɗaki ne da su, ka kai masa ziyarar bazata. Idan ka tura ɗanka islamiyya, idan ka tura shi kai ma ka bi shi ka ga ya je, ko ba gaskiya ba. Idan boarding ne ko wani hostel yara suke, wata ran kawai ka bushi iska ka ce ga na a ƙofar ɗakin ka, ko ka ce ga na a makarantar ku. Dole ka riƙa da wannan abubuwan. Shi wani ɗa in dai ba wani balaga ya ba shi da wani privacy, kar ka ɗauka wai ai ɗana yana da privacy, a'a ni ba za a'a ba wani sirri da yaro. Dole ka tsaya ka wa ɗanka tarbiyya daidai gwargwado. Idan kuma abin nan insha Allah kuma in kai kullun kana addu'a, sai ga Allah ya sa ɗan mutum ya taso ana sha'awarsa, kowa na sha'awar shi, kai ma kanka kana sha'awar ɗin naka, duniya ma tana alfahari da shi. Sada mu da shi lokacin mako shi da ta zango mun tattauna akan wani yaro Romeo da ya rubuta budurwarsa wasiƙa, inda ake ta muhawara akan wannan wasiƙa, wannan wato reaction na mahaifiyarsa da ta fito tana ta masa faɗa. Wasu na cewa an yi bidiyo, suna cewa an yi kuskure. Shirin zai takaita a nan, sai kuma wani satin. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan sai.